Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin nan namu na labari da dumi sa daga nan gidan talabijin ɗinmu na AMD TV, a inda muke ci gaba da kawo muku da labaruka daban-daban, haka na da labarukan ban al'ajabi, ban dariya, haka na da ban haushi wani lokacin, a inda muke ci gaba da kawo muku da labaruka daban-daban game da masana'antar Kannywood da dumi su, kana kuma labarin da ya shafi jarumai. A inda kuma yau labarin namu inda muka hankaɗa a shafin sada zumunta, wato na jaruman nan guda biyu, kai a wani lokacin ma ma iya cewa ma'aurata, wato shahararren jarumin nan wanda aka yi da shi da kuma yanzu ake dama da shi, wanda aka yi lakabi da Isa A Isa, inda muka tsinci jarumin a yau mun tashi gari ya waye cewar suna faman faɗa da shi da masoyiyar tasa wacce ake lakabi da Sadiya Haruna. Duba da cewar ita ma Sadiya Haruna ta canza sabon akawun din nata inda ya koma wato Sayyada Sadiya Haruna, inda muka hangi jarumar ita ma a shafinta na sada zumunta, wato Instagram ɗinta, inda muka hangi jarumar ita ma ta koma tana waƙoƙin yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Da koma ya ci tara, sai gashi a safiyar garin yau ne inda muka ga cewar ana faɗa, wato kai ka ce giwa da giwa ne, inda ake tada kura, wato ƙananan dabbobi sai dai kallo, inda muka gangi Sadiya Haruna tana fitar da wasu hotuna daban-daban, haka na da bidiyoyi masu magana, inda take nuna cewar hakika shi Isa ya Isa din ya cuci rayuwarta kuma ya gama da ita. Haka na zalika za ta ci gaba da bankaɗo sirransa, tana gaya wa duniya irin cin zarafin da ya mata da cutar da ya mata. To kuma dai menene zafi, Sadiya Haruna dai ma iya cewa a wannan lokaci da muke ciki ana ƙaƙa ƙaƙa, domin shi ma jarumin wato Isa a Isa bai ƙasa a gwiwa ba, inda nan take muka hangi cewar jarumin inda ya an gazo wato ma'aikatan tsaro, wato ma'aikata domin su biya masa haƙƙinsa. A yanzu ma iya cewa dai Sadiya Haruna tana hannun ma'aikata, wato inda ido ya raina fatarsa. To haka na ake cewa dai rigima dai ba a san farkonta ba, haka na kuma ko me ya zafi maganin sa Allah. Ku ci gaba da bibiyar mu a gidan talabijin ɗin namu na MD TV, za mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban, kana da kuma abin da ya shafi jaruman Kannywood. Haka na dai muna nan tafi, ku ci gaba da bibiyar mu a AMD TV, ku yi clicking sannan ku yi subscribe, wato ƙararrawa ku danna domin samun sababbin labarukan mu. Haka na game da wannan labari za mu ci gaba da kawo muku ga yadda ta kaya, haka na daga police station har zuwa kotu idan rai ya hali. Ku ci gaba da bibiyar mu a gidan talabijin ɗin namu na AMD TV, za mu kawo muku labaruka daban-daban. A inda wannan labarin kusan ma iya cewa wannan satin na Sadiya Haruna da wato Isa ya Isa shine labari mafi ɗaukar hankali a wannan satin na Asabar da muka wayi gari. Kana mun hangi wasu daga cikin masu bada umarni, wato na masana'antar Kannywood, inda su ma kamar suna goyon bayan abin da ita Sadiya Haruna take yi. To wannan dai ba shine farau ba, duba da cewar dukkan jaruman Kannywood abubuwa daban-daban yana faruwa da su, kuma muna kawo muku labaruka daban-daban. To haka na zamu zaluko muku sunayen mutane waɗanda suke bayan ita wannan jaruma, kana kuma irin jaruman da suke bayan shi wannan abokin aiki nasu, wato Isa a Isa. A yanzu dai ma iya cewa Kannywood kusan tana kusan kani kani, wato wood wood kenan. To ku ci gaba da bibiyan mu a masana'antar tamu ta Kannywood, wato za mu kawo muku labaruka daban-daban daga wannan tasha tamu ta AMD TV. Labaruka dai yanzu muka fara su, AMD TV ta ku ce.
Wai yanzu lalacewan ya kai da cewa idan namiji ya gan mace kyakkyawa yana santa, yana so ya ci ma burinsa, sai ya zo yana ɓata uwar gidansa a gabanta. Is very bad. Wallahi tallahi akwai wanda nake tare da shi, irin matan shi ta yi yaji haka, ina ba shi haƙuri ya je ya komar da ita, ya dinga zaginta, wallahi mummuna ce, kazama ce, gindinta babu daɗi, bata iya kwanciyar aure ba, abin da zai yi da ita. Uwar 'ya'yansa fa, matansa na sunna, yana zaginta a gaban wanda ma bai aure ta ba. Maza, wannan wani irin munafurci ne. Guess what, at the end of the day ya je yana kuskus, yana munafurci, yana bata haƙuri. Duk mutum mai fuska biyu bana tare da shi, kuma alhamdulillah na rabu da shi. Ga mai hankali zai gane wa nake nufi. Bana son munafiki, bana tarayya da munafiki, bana tarayya da makaryaci. Allah ya shiryar da maza da mu duka, amin ya Allah. Idan ka tuna kwana nawa ne ya rage maka, za ka tsana duniyan nan. Idan ka tuna ran da ka mutu za ka tafi daga kai sai halinka, idan ma kai mai kuɗi ne sai ka sana arzikinka. Akwai wani abin da ya zama dole mu yafe, amma akwai abin da ya kamata you must voice out whether you like it or not. Isa a Isa, ni Sadiya Haruna na ce maka kai ɗan luwali ne. Ni Sadiya Haruna na ce maka kai mutumin banza ne. Isa, kana da magana? Kana da hujja? Yes!
I want you to do your worst and I'm ready for this fight. Duk wanda ya zalunce ni ba zai kwana lafiya ba. Ko da na yi shiru, Allah ba zai taɓa ya ƙyale ka ba. Sannan matanka nan da kake zagi, hakinta ne yake kama ka yanzu haka. Hakin matan nan ba zai bar. Isa, so nake ka fito ka ce baka san wace ce Sadiya Haruna ba. So nake ka fito ka ce kai ba ɗan luwaɗi ba. So nake ka fito ka ce ba mu yi auren mutu'a da kai ba, auren wata 3, auren sha'awa. Ka fito ka karyata mana. Ai Sadiya Haruna ba mahaukaciya ba, haka kawai ba zan kama ɓatattu ba. Ina da daɗin zama, amma ina da bala'i idan aka taɓa ni. Ka zo kana tagging 'yan Kannywood, kana neman tuba a gurinsu? Isa, ga wacce ya kamata ka zo ka nema tuba a gare ta da wasu 'yan matan da ka gama ɓata su, kana haɗa 'yan mata da ogunanka masu cinka, eh, masu cinka, su cika ka haɗa musu wrongs. Wannan wace irin rayuwa ne? Isa, kana tunanin mutuwa? Ka koma ga Allah. Kaji? And I'm not regretting this thing that I'm saying. Ah, zalunci ina zai kai mu? Eh, na gan kayi video, kayi tagging 'yan fim, kana neman tuba. Kana neman tuba a gurin uban waye, Isa A Isa? Ka zo ka nema tuba a gurin Sadiya Harunan da ka zalunce ta, sannan ka koma wa Allah ka ta istighfari. Isa, ka cuce ni, ka cuce rayuwata, kana da 'ya'ya, Allah sai ya saka min. Ka sa ni na yi abin da na saba ma addini na, which I have never expected wai haka zai faru da ni, Sadiya. Sannan ka zo kana magana baka cikin hankalinka. Ai matan da tana tare da kai tana da haƙuri, kuma Allah ya bata haƙurin zama da kai. Ni ma Allah ya sa in yi koyi da irin halin matanka, amma kai mugu ne, azzalumi. Idan baka tuba ba, ba za ka taɓa gama da duniya lafiya ba. Kuma I will do what you have never expect. Yes, ka saurare ni. Na shirya. I'm ready.
Ina neman alfarma, ina so in ganki.
Allah ya sauwake, ba zan haɗu da mutum irin ka ba. Ka tuba ka koma wa Allah kafin nan in haɗu da kai. Ba zan haɗu da mutum irin ka ba da kana ƙoƙarin kautar da ni a hanyar addinin Musulunci. Subhanallahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani hanya na kautar da ke, Sadiya?
Oho, idan na faɗa za ka sani, munafikin Allah.
Wani hanya na kautar da ke? Ni ina neman alfarma a gurinki.
Oho.
In ganki, duk magana da za mu yi tsakanin ni da ke.
Kamun me? Ka faɗa duk abin da za ka faɗa a waya, gashi nan ka faɗa. Ka faɗa duk abin da za ka. Ni ba zan haɗu da kai ba fa, kama daina ne.
Iyayen
A'a, ni da ka zazzage iyayena, ka ce iyayena ba su da daraja, ban fito a gidan mutunci ba. Yau ne zaka ce mu in dube darajar iyayena?
Ni ban ce ba, ni ban ce ba.
O, baka ce ba, yau ne zaka ce baka ce ba.
Gaskiya ni ban ce ba.
A'a, ka rantse mana, ba ka saba rantsuwa da Allah da manzansa ba? Me ne yau na gas?